Shine ya halicce shi kuma ya kyautata halittarsa, ya sawwara shi kuma ya kyautata suranta shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa ɗan adam idanu guda biyu da yake gani da su, ya sanya mai kunnuwa guda biyu da yake jin magana da su, ya kuma sanya mai harshe da yake iya bayanin abin da ke cikin zuciyarsa da wannan harshe. Sannan ya sanya mai labba guda biyu waɗanda suke taimaka masa wajen magana da kuma cin abinci, sannan su ƙara masa kyau a fuska. Sannan kuma Allah ya sanya masa baki. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn. Ashe ba mu sanya masa ba shi ɗan adam, ashe ba mu sanya masa idanuwa guda biyu ba, ba mu sanya mai harshe da labba guda biyu ba. Hakika Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam da waɗannan gaɓoɓi masu matuƙar muhimmanci da kyawu. Harshe, ya ku yan uwa, ni'ima ce babba, kuma yana ɗaya daga cikin ababen halitta masu ban mamaki a tare da su. Gashi dai ƙarami ne, amma abin da za ka yi da shi na biyayya da ɗa'a ga Allah ka samu lada mai yawa, kamar yadda kuma ta wani ɓangaren kuma za ka yi magana da shi, ka faɗi wani abu da shi kuma ka samu zunubi mai yawa. Kafirci da imani ba a tantance su a gane su sai da shaidar baki, sai da shaidar harshe. Kuma imani shine ƙarshe a ɗa'a, kafirci shi kuma shine ƙarshe a saƙo. Waɗannan abubuwa guda biyu duka harshe ne yake bayyana su. Ta hanyar harshe mutum zai samu alkhairi mai yawan gaske, ya sami yardar Allah, ya samu shiga aljanna cikin aminci da kwanciyar hankali, kuma a nisantar da shi daga wuta. Wannan idan ya kiyaye harshensa, ya yi amfani da shi cikin abin da Allah yake so ya yarda da shi na zikiri da tasbihi, tsarkake Allah da addu'a da wani wannan nau'ikan ibadu wanda ake yi da harshe. Hakika ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi nau'ika daban-daban na nau'ikan ibadu da ake yi da harshe, wanda idan mutum ya aikata a cikinsu akwai ɗimbin albarka da alkhairi ga ɗan adam. Daga ciki akwai abin da ya hadisin da Imamu Muslim ya rawaito daga Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yarda, yace wata rana muna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce yanzu ɗayan ku yana gaza ya samu ya abin da zai samu lada 1000 a rana ɗaya. Yanzu ɗayan ku ba zai iya abin da zai samu lada 1000 a rana ɗaya ba. Sai mai tambaya ya tambaya daga cikin waɗanda suke zaune, ya ce ya Rasulallah, ta yaya ɗayanmu zai iya samun lada 1000 a rana ɗaya? Sai manzo Allah ya ce yusabbihu mi'a tasbiha, yayi tasbihi guda 100, subhanallah subhanallah guda 100. Manzo Allah ce fayuktabu lahu alfa hasana, sai a fayuktabu lahu alfa hasana, sai a rubuta masa kyakkyawa 1000, a kuma kankare masa zunubi 1000, ko a rubuta masa kyakkyawa 1000, ko a kankare shi masa zunubi 1000. Kun ga wannan abu ne da mutum zai yi da harshe, subhanallah subhanallah. Haka nan ya zo a hadisin Abdullahi bin Amru, Allah ya ƙara masa yarda, manzo Allah yake cewa abubuwa guda biyu mutum musulmi ba zai kiyaye su ba yana yin su face sai ya shiga aljanna. Manzo Allah ya ce ‘yan kaɗan ne, amma kuma wanda yake yin su kaɗan ne, su ba su da yawa amma kuma kaɗan ne cikin mutane yake yi. Sai manzo Allah yake cewa salloli ɗin nan guda biyar, mutum ya yi tasbihi bayan kowace sallah, ya yi tasbihi ya ce subhanallahi sau 10, ya gode wa Allah sau 10, ya ce alhamdulillah sau 10, sannan ya ce Allahu akbar sau 10. Mun san ana yin na 33 uku, shi kuma wannan sigar haka ya zo goma goma. Manzo Allah ya ce mutum ya yi subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10. Idan ya yi a bayan sallah biyar, kun ga ya yi guda 150 kenan, domin 30 sau biyar 150. Da haka manzo Allah ya ce ya yi 150 a harshe, amma kuma a kyakkyawa za a bashi lada 500,000 a mizani. Domin da kullu hasana bi ashri amsalha, duk kyakkyawa ɗaya ana ninka shi 10, shine tashin farko, sannan abinda kuma Allah ya ga dama. Sai mai riwaya ce ni na ga manzo Allah yana yin wannan tasbihi da hannun shi. Yace idan ɗayan ku ya je kwanciya sai ya tasbihi 33, subhanallahi sau 33, ya ce alhamdulillahi sau 33, sannan yayi kabbara Allahu akbar sau 34. Manzo Allah ya ce yayi 100 a harshe, Amma kuma ladan su 1000 ne a mizani. Sai manzo Allah ya ce yanzu a cikin ku waye a cikin dare da yini zai yi mummunan aiki, zunubi zai yi guda 500,000, guda 2,500? Domin iya yi waɗancan goma goma yana da lada 500,000. Ya zo yi wannan da zai kwanta yana da lada 1000, in ka haɗa 2,500, to waye a cikin dare da yini zai yi zunubi guda 500,000? Da haka zai wahala. To amma ga kuma abin da zai kuma ya sami kyakkyawa 2,500. Da haka zaɓe suka ce ya Rasulallah, to ya kace ba za mu iya kiyayewa ba? Sai manzo Allah ce hakika shedan yana zuwa ɗayan ku a sallah, sai ta ce masa tina kaza, tina kaza, sai ya tuna ma wasu abubuwa, kana gama sallah sai kai faram ka fita, kaga shikenan goman ta tafi. Da zarar ka rasa ɗaya, ko da ta azhar ce ko la'asar, kaga ba za ka samu wannan adadi ba. To wannan tuna-tunan shedan ne zai dinga tuna maka. Shi yasa ba daidai ba ne da an gama sallah ba da wani uzuri ko larura ba, ko yaushe mutum da an gama sallah ya firge fita, ka tsaya ka ambaci Allah, shine daidai. Idan wani yayi na bid'a ka ce bid'a ne, kai kuma kai na sunna mana. Amma da an gama sallah firin ka tashi ka fita, da an gama sallah to alkhairi mai yawa ne yake wuce ka a wajen Allah. Ka tsaya ka ambaci Allah. Da haka manzo Allah ce shedan da yake zuwa ya sa mutum wannan, sai ya tuna ma da waɗannan abubuwa. Da daddare kuma idan ɗayan ku ya zo bacci, sai shedan ya zo ya taddaba shi, sai ya yi bacci ba tare da yawancan ba. To shi sa manzo Allah ce ga su dai kaɗan ne, amma nawa ne suke aiki da shi. Wannan hadisi Imam Ahmad da Tirmidhi da Nasa'i suka fitar da shi. Ya ku yan uwa, kaɗan kenan daga cikin albarka harshe. Wannan kaɗan kenan. Inda zaka je babin azkar, ka karanta littattafan malamai kan azkar, za ga azkar da manzo Allah ya faɗa da yawa kala kala ga sunan, kuma wasu manzo Allah ya faɗi irin falala da lada da albarka da ke cikin su. In kai sayyidul istighfari da safe, manzo Allah ya ce in dai kai shi kana mai yaƙini, in ka mutu da yamma zaka shiga aljanna. Idan ka yi shi da yamma kana mai yaƙini, ka mutu kafin safe zaka shiga aljanna. Ka ga ma'ana zikiri ne da zaka faɗa, to yana nan kuma irin shi kuma duka idan zaka yi shi bai wuce minti 1 ka gama. Ba wani zikiri ba ne da zaka ɗau lokuta kana yi, wani abu ne da yake kankani kuma alkhairin da ke cikin shi mai yawa. To haka harshe yake. A gefe kuma ga tarin haɗari wanda wajibi ne mutum ya kiyaye. Duk wanda ya sakawa harshen shi ragama, to shedan zai kwashe shi ya jefa shi ko ina, kai zai jefa shi can bakin wuta ya gangara har ya halakar da shi. Kamar da manzo Allah ce yo mafi yawan abin da ke jefa mutane wuta a cikin wuta ya kifar da su, ba wani abin da ya fi harshe. Yawanci abin da harshen su ne ya girba. Ba wanda zai tsira daga sharrin harshe sai wanda ya dabaibaye harshen shi da shari'a, baya sakin shi cikin abin da zai amfane shi duniya da lahira, yana kuma kame shi daga duk wani abin da zai jawo masa sharri a duniya da lahira. Da haka yana cikin illar harshe da cuta harshe da irin haɗarin harshe mutum ya sake shi ya faɗi da abin da ya ga dama ba tare da tunani ba. Ya zo a hadisin Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yarda, manzo Allah ya ce bawa zai iya yin kalma ɗaya ta yardar Allah, kalma da Allah ya yarda da ita, la yulqi laha balan, shi ba ma ya tunanin wannan kalmar wata aba ce. Hafiz Ibn Hajar ya ce ma'ana ba ma ya tunaninta, baya tunanin ƙarshen me za ta haifar, baya ganin ma tana da wani tasiri, bai ɗauke ta komai ba. Manzo Allah ce yarfa'u Allahu biha darajat, sai Allah ya ɗaukaka darajar shi da wannan kalma ɗaya. Haka a gefe ɗaya bawa zai iya yin kalma ɗaya wadda Allah baya so, kuma baya ɗaukanta komai, sai ta jefa ya cikin wutar jahannama. Haka manzo Allah ya faɗa. ‘Yan uwa ku lura, kalma ɗaya ɗan adam zai faɗa ta kai shi wuta. To yaya ga wanda ya faɗi kalmomi da yawa, wanda zai biya awa 1, awa 2, awa 3 yana surutu a gidan rediyo, ya faɗi ƙarya da gaskiya, kalma nawa ya faɗa a wannan zaman nashi? Da wanda duk sati sai ya yi, a shekara kalma nawa yake faɗa? Kuma a cikin abin da yake faɗa shi ma ya san akwai abubuwan da yake faɗa ƙarya ne, shi ma ya san ba gaskiya ba ne. To ga wanda zai yi watanni, wanda zai shekaru, wani ma rayuwarsa gaba ɗaya abin da yake ya taɓa wanda ya ga dama, ya soki wanda ya ga dama, ya zagi wanda ya ga dama, ya yi wancan kazafi, wata kalma ma ta jawo a ɗaura wani, wata kalma a kashe wani. Ba ruwan shi kurin, duk wanda ya saba abin da yake so to zai zage shi kuma zai faɗa a kan shi. Duk wanda ya saba ra'ayin shi, duk wanda ya saba fahimtar shi, sai ya soki mutane. To wannan nawa yake tarawa, me yake tarawa a wajen Allah? In ba wata rahma daga Ubangiji ba, in ba tuba da tawfiki ba, yaya wannan zai tinkari Ubangiji Allah madaukakin sarki? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira Allah ya ƙara masa yarda. Manzo Allah yana zaune da sahabbai ce, kun san waye matsiyaci? Suka ce matsiyaci wanda bai da dirhami, bai da kaya, bai ba kadara, ba kuɗi. Manzo Allah ya ce a'a, matsiyaci cikin wannan al'umma wanda zai zo ranar tashin alkiyama da sallah da azumi da zakka, amma zai zo ya zagi wancan, ya yi wa wancan kazabi, ya ci dukiyar wancan, ya zubar da jinin wancan, ya daki wancan. Manzo Allah ya ce an zo ranar tashin alkiyama sai a dinga ɗebo kyawawan nan ana ba waɗanda ya zalunta. Tunda ranar tashin alkiyama ba kuɗi, ba da kuɗi za a yi ba, da kyawawan ayyuka ne da munana. Idan kyawawan nashi sun ƙare, sai kuma a dinga ɗebo zunuban shi ana ɗora masa, ana ɗebo zunuban su ana ɗora masa. Daga ba manzo Allah ce sai a jefa shi wuta. Wannan shine al-muflis. Waye wanda zai waye gari bai da komai ba amma bai taɓa kowa ba. Wannan muflisi ne a rayuwa, za a ce bai da shi, amma a gurin Allah zai iya zama bawa ne na gari. Kila ya daga hannu ya ce Allah yi kaza, to sai Allah ya cika masa wannan buri din. Don haka lalle mu kiyaye harshen mu. Kar ka yadda wai ka dinga tunani kana kafafa kai sojan baka ne. Sojan baka, ka kiyaye abin da zaka je ka tara a gurin Allah. Ka faɗi gaskiya in ta kama. Adawa akwai ta gaskiya, inda ba a yi baka ce nan ba a yi ba, a zo a gyara, ba wanda zai ce wannan zagi ne. Inda aka yi abu na kirki ka yaba, sai ka yi abu na gaskiya. Amma mutum ya zo ya sakin harshen shi, wani ma ka ji kazafi zai yi, sai ya jefi mutum da kazafi, ya sheganta wani, wani ya zagi. To duk wannan abun fa kar ka ɗauka wai ya wuce, yana nan a taskace. Akwai ranar da za a baiwa mutum a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yana daga cikin illa harshe shine yi wa Allah madaukakin sarki shishige da shiga lamarin Allah. A hadisin Jundub ya ce manzo Allah ya ba da labari wani mutum kurin ya kalli wani ya ce Allah ba zai wani gafara ba. Sai Allah ya ce waye yake min shela cewa ba zan gafarta wani ba? Dan ya shiga hurumin Allah. Ba daidai ba ne mutum musulmi ya mutu ka ce dan wuta ne haka kurin, ko ka ce ai Allah ba zai mai gafara ko kaza, wannan ba hurumin ka ba ne. Matukar musulmi ne yana sallah, yayi kalmar shahada, ko da yana da zunubai, ko da yana da bid'a, ba ka da hukunci da zaka yanke mai kafiri wanda ya mutu yana kafiri. Shine Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Dan haka sai Allah ya ce waye yake min shela ba zan gafarta wani ba? Allah ya ce na gafarta masa. Kai kuma da kake min shela na rusa ayyukanka. Kamar yadda Imam Muslim ya rawaito. Yana daga cikin illar harshe giba, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wannan shine giba. Allah ya ce kada sashin ku ya giba da sashi. Yanzu ɗayan ku yana son ya ci naman dan uwan shi matacce? To haka giba take. Da haka kuma ba kwa so, to ku kiyaye dokokin Allah. Allah mai yawan gafara ne, mai jin kai ne. Haka ne yana cikin hadarin harshe annamimanci. Annamimanci shine ɗaukan magana ka kai wa wannan dan ka haɗa faɗa tsakanin mutane. Wannan ne annamimanci. Ita giba shine mutum ya faɗi magana da mutum baya so ya ji, ya faɗa akan mutum baya so ya ji wannan abin, ya faɗa a tare da shi. Wannan shine giba. Ba lalle ya faɗa ba ne dan ya haɗa faɗa da wanda yake gayawa, amma dai haramun ne. Annamimanci ko ɗaukan magana wannan ka kai wannan dan ka haɗa faɗa, to wannan haramun ne. A manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Huzaifatul Yamani ya rawaito, manzo Allah yana cewa magulmaci mai yin giba, mai yin annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Ma'ana ba zai shiga aljanna karan farko ba, sai ya ɗanɗane azaba in ba wani tawfiki ko rahmar Allah ba. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Amma abin da mutum zai faɗa na kalma dan ya haɗa tsakanin mutane, ya yi sulhu tsakaninsu, suna gaba suna faɗa, sai ya ɗan ƙirƙiri wani abu ƙarami wanda zai iya haɗa tsakanin su, ya ce na gamu da wani ya ce in gaishe ka, wanan ya ce eh ce in gaishe ka, shi ma ya gamu da wance ce a wani ya ce in gaishe ka. In sun haɗu su gaisa, ya haɗa su. Manzo Allah ya ce wannan baya cikin abin da yake na ƙarya. Ko kuma abin da mutum zai wajen yaƙi, ana yaƙi musulmai da kafirai, musulmi ya je ya samu kafirai ba san shi ba, ya zo wuce ya ce ku ne da ku ake faɗa da wancan musulmi, ce mu ne, ce wallahi ku kiyaye kanku, ai tanadin su ba na wasa ba ne, za su ya razana su, ya firgita su, ya daidaita su. Duk da wannan abin da yake faɗa ba haka ba ne. To wannan ma manzo Allah ya ce yaƙi dan zamba ne. Amma in ba irin wannan ba, annamimanci haɗa mutane, wannan manzo Allah ya ce mai yin wannan ba zai shiga aljanna ba. Yana daga cikin illa harshe da haɗarin harshe yin ƙarya. Mafi munin ƙarya yin ƙarya ga Allah da manzon Allah. Mutum ya ce Allah ya ce alhali Allah bai ce ba. Shi yasa masu tafsiri, masu fassara zancen Allah suna kan gaba mai haɗari, domin yanda zaka ce Allah ya ce kuma Allah bai faɗa ɗin ba, kuma kai ka san baka sani ba, to akwai haɗari mai girma a ciki. Haka nan wanda zai zo ce manzon Allah ya ce alhali manzon Allah bai ce ba. Da haka ko hadisi zaka faɗa baka san ingancin shi ba, ka ce na ji ana cewa a hadisi in ya inganta manzon Allah ya ce kaza. To.
To duk mai sauraron ka ya san cewa baka da tabbacin inganci. Amma in ya inganta sai ka ce to manzon Allah ya ce. Da haka mafi ƙarya, mafi munin ƙarya, yi wa Allah da manzon Allah ƙarya. Sannan kuma yin ƙarya ga muminai. Mutum bai faɗa ba ka ce ya faɗa, wannan ma zunubi ne mai girma. Daga cikin illa da haɗari na harshe, yin rantsuwa kan ƙarya, musamman ga wanda suke kasuwanci, ke dinga rantsuwa kan ƙarya, ko yin mummunan magana, alfasha, kalma ta batsa, ko mummunan zance wanda bai dace ba, ko shaidar zur, ko faɗa abin da ba haka yake ba, ko sukan nasaba. Mutum ya kalli wani ya soki nasabar wane, ɗan matsiyata ne, ɗan talakawa ne, ɗan kaza ne, ai baban shi kaza ne, sukan nasaba ko zagin mutane da duk wata mummunar kalma da za fito daga harshe, to abu ne mai haɗari. Ya ku yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye harsunanmu, mu kiyaye harsunanmu, mu bar abin da Allah ya hana, mu yi ibada da su, mu kusanci Allah da wannan harshe da Allah ya ba mu. Harshe ni'ima ne, kuma za a tambaye mu kan wannan ni'ima ranar tashin alkiyama. Allah ya ce kada ka shiga, kada ka bibiyi abin da baka da ilimi, ka sani ji da gani da zuciya. Ma'ana duk waɗannan ni'imomi ne za a tambaye ka dangane da su ranar tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sibobinka madaukaka, ka datar da harasanmu. Allah ka kiyaye mu daga sharrin harshe. Allah madaukakin sarki, ka sanya mu cikin bayinka masu maka ibada da harasansu. Ya Allah madaukakin sarki, ka ji kan magabatanmu, iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu da matanmu da duk wanda suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah, ka yi musu gafara. Ya Allah, ka haskaka makwancinsu. Allah madaukakin sarki, ka kyautata namu zuwa, ka sanya mu cika da kalmar shahada, ka tashe mu tare da annaba da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu damana mai albarka, wadda za ta ba mu, za ta raya al'umma, wadda za ta zama alkhairi ga al'umma da duka dabbobin al'umma da al'umma gaba ɗaya. Ya Allah, shugabanninmu ka kama hannunsu zuwa ga abin da ka yarda da shi. Ya Allah, ka kiyaye su daga zalunci da yin abin da ba daidai ba. Ya Allah, ka azurta su da waliyai da wazirai na gari wanda za su dinga dora su kan abin da yake daidai. Ya Allah madaukakin sarki, ka ba mu zama lafiya a jihar mu da kuma ƙasar mu gaba ɗaya. Allah, ka ba mu zama lafiya a jihar mu da ƙasar mu gaba ɗaya. Allah, duk wanda yake da kaidi gare mu ko ga addinin mu, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka shiryar da 'ya'yan mu da matan mu. Allah ka shiryar da mu gaba ɗaya. Ya ku yan uwa, mai salati ga fiyayyen halitta, manzon Allah, manzon rahma. Hakika manzon Allah ya umarce mu da yi mai salati. Allah madaukakin sarki ya umarce mu da yi wa manzon sa salati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda yi mun salati dai Allah zai mai goma. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.